Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare. Ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ciki da Gaskiya na wannan makon. A wannan karon muna ɗauke da gangamin wayar da kai akan illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, haɗin gwiwa da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA, suka shirya a matsayin bukukuwan ranar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Za mu soma da gabatar muku da gangamin wayar da kai da kwamitin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na jihar Zamfara ya shirya makarantar Zawiya Balarabe da makarantar Islamiyyar Rabi'a. Sai ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kaya.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare. Ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina.
Gangamin na mako ɗaya akan illar tu'ammali da miyagun ƙwayoyi musamman a tsakanin matasa, wanda ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, haɗin gwiwa da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi suka shirya, na da manufar takaita amfani da magunguna ba bisa ƙa'ida ba a tsakanin al'umma. Gangamin, wanda wasu daga cikin tawagar uwar gidan gwamnan da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da dai sauran muhimman masu ruwa da tsaki suka gudanar a zawiyar Sheikh Balarabe da makarantar Islamiyyar Rabi'a da ke Gusau, ya shaidi gabatar da makala akan haɗarin amfani da magani ba bisa ƙa'ida ba.
Ta aiko mu ne nan mu zo mu faɗar da ku akan illolin shaye-shaye. Ina so in tabbata a nan tukun kusan ko da ake nufi da shaye-shaye ko? Eh? Me ake nufi da shaye-shaye? Eh? So idan muka ce shaye-shaye shine me? Amfani da miyagun ƙwayoyi. Me miyagun ƙwayoyi? Magunguna wanda hukuma tana amfani da su saboda idan mutum ya sha su zai me? Zai cake, zai koma kamar mai mahaukaci. A nan cikin garin Gusau muna da mahaukata kuma mu da su? Akwai su da yawa ko? Kuma ya ƙirga su? Ba su kirguwa ko? Kun san abin da suka zama mahaukata? Eh? Dalili shine mai shaye-shaye. Dalili shine daga nan cikin mu ba wanda ke so ya zama mahaukaci ai ko? Dukan muna son mu zama malam ko? Kuma da malam yake tsaye, kowa na so ya zama malam amma ya wuce shi ko? Ko ba kwa so? To in muna so mu har mu wuce malam ko mu wuce malam, mu ma yau a gina mu wata makaranta da tafi wannan. Eh? So ni ne in mun zo makaranta mu saurari abin da malam ke koya mana ko mu yi biyayya ga malam, mu yi biyayya ga iyayenmu. Duk wasu wurare da muka san ana shaye-shaye, kada mu saki mu bi hanyar ko. Sannan duk wanda ya ɗauki magani ya baka ya ce a shi ka sha, in ka sha wannan za ka yi ƙari, kar ka saki karɓa. Kana ji ko? Kar ka saki karɓa wannan ƙwayan. Ana ji na ko? Kada mutum ya saki ya karɓa. Domin mai nace a farko, wannan mahaukatan da muke da su cikin garin Gusau, me yasa suka zama mahaukata? Me yasa suka zama mahaukata? Shaye-shaye ko? To ina fata duka muna ba mai so ya rinka shaye-shaye ko? To idan mai shaye-shaye yana zuwa makaranta? Eh? Yana mana biyayya? Yana ma iyayen shi biyayya? Kun ga ba riba kan shaye-shaye ko? Zai sa baka ma iyayenka biyayya, baka zuwa makaranta, baka yi wa malam biyayya, sannan kuma baka da mahimmanci a al'umma. A nan garin muna da 'yan kasuwa da yawa ko? Muna da malamai da yawa. Duka sai akwai wanda suna shaye-shaye? Akwai wanda yake shaye-shaye? Babu ko? To idan muna so mu zama kamar su, kada mu saki mu ɗanɗana. Ana ji ko? Ko ɗanɗano.
Ya sa baki ko harshe ce bari ya ɗanɗana ya ji, kar ya saki ya yi. Ana ji na ko? Daga ɗanɗano ne wani ke shi kenan ko sai ya koma yana abin ka. So shi ne takaitaccen bayanin da nake da shi da saƙon da a hajiyar ta Doda Lau ta turo mu mu gaya muku cewa ku zama na gari, ku zama na kirki, ku yi ma iyayen ku biyayya, ku yi ma malaman ku biyayya, sannan kada ku bi yaran banza. Duk wanda kusa ana wasannin banza, ana harkar shaye-shaye, ko hanyar kada ku bi. Wanda ya ɗauki kuma ƙwayar magani ya ce a shi ka sa, kada ka saki ka sha, ko ya aike ka siyo. Ana ji ko? So wannan shi ne takaitaccen bayani.
Daga cikin alamomin shaye-shaye da ake gane yaro ya fara shaye-shaye, akwai ƙoƙarin ɓoye abubuwan da za su bayyana shaye-shaye, kamar yawan amfani da turare da yaushe yana amfani da turare. Akwai yiwuwar yana ɓoye warin abin da yake sha. Akwai yawan cin cingam ba gaira ba dalili, kullum safe, rana, dare cin cingam. Akwai sa baƙin gilashi, kaga yaro shi kaɗai cikin dare cikin ɗaki ya sa baƙin gilashi saboda me? Kunna maganin sauro, amfani da air freshener ko da yaushe. A rinka lura da shin tuntuni yaron nan da ya taso haka yake, ko dai an samu canji. Canjin ɗabi'a, mu lura sosai da canjin ɗabi'ar yaran. Duk yanda ɗabi'a ta canza, yaro ya saba ƙarfe 9 yana bacci, ya koma bai bacci sai 12. Ƙarfe 7 sun tashi ɗiban ruwa, ya koma bai tashi sai 10. Sannan tun da ba haka ne yake ba, akwai yiwuwar ya fara shaye. Sace-sace, in mun aji ₦10 ba mu ganta gida ba, duk gidan nan a tada hankali sai a ganta. Duk lokacin da aka fara shaye-shaye, yaro dai ba kasuwanci ba, bai da kuɗin da zai iya riƙe shaye-shayen da yake, me zai koma? Sace-sace. Tun sace-sacen nan ana sace ₦10, sai ya kai ƙwayar ₦10 ba ta isa shi, sai ya sha ta 1000. Duka zai zama cewa abin ya dami kowa kuma ya shafi kowa. Wannan ina gaya muna tun daga yara har mu iyaye, a lura da ƙananan abubuwa, canjin ɗabi'u. Duk wani abu da aka ga ya canza ga yaro, a kula. Mai shaye-shaye ko da yaushe zai zama ƙazami. Mun san yaron mu da tsafta, mu lura da in ya koma mara tsafta. Mu lura cewa ya canza abokai ko bai canza ba. Mu lura cewa da yana yawan zama ne cikin ɗaki yana kaɗaici, ko yanzu ne ya koma kaɗaici. Da yana son ƙwallo, yanzu ya koma bai son ƙwallo, shin me ya faru? Waɗannan abubuwa da ma makamantansu, more especially muhimmanci canjin ɗabi'a yana ɗaya daga cikin abubuwan da alamomin cewa yaro ya fara shaye-shaye. Ko mu sa ido daga mu har iyaye da yara in muka ga irin waɗannan alamomi, da kuma ganin abubuwan da ake shaye-shaye da su, kamar sirinji. Sirinji yanzu yana cikin abubuwan da ake shaye-shaye da shi. Ka ce kana son zama likita, mun yadda, amma kamin ka zama likita kada mu ganka da sirinji. Kwalabe na magunguna iri-iri, ko paracetamol ne, ana ganin yaro kullum na shan paracetamol, saboda me? Daga nan ne za a koma shaye-shaye abin da bai dace ba. In yaron ku bai da lafiya, ya zama cewa ko an sau magani ku ne kuke bashi, saboda duk kuka ga abin da ba ku yarda da shi a ɗakin shi ba, ku tada hankali a kai. Yanzu akwai sigari ƙarama haka kamar biro ko makamancin haka ko kwalba haka, caji ake sata. Mafi yawa da ita yara suke fara shaye-shaye, saboda iyaye ba za su gane me ke faruwa ba. Amma ina jawo hankalinmu, duk abin da muka gani ba mu yarda da shi ba, to mu kira wani mai wanda muke gani yana da ilimi a kai a anguwa. Dole akwai wanda za mu kira anguwa, dan Allah duba min, na ga wani da wannan ne. Ina fatan wannan faɗakarwa mun samu abin da muka ɗauka daga ciki. Allah ya tsare mu da iyalanmu da kowa daga wannan mummunar ɗabi'a da shaye-shaye.
To, abin da ni nake so in yi kira gare ku shine, iyaye mata, dan nan da duk maza ne yaran ba magana ba zan yi magana ba. Akwai wani abu da yake faruwa, akwai wata ƙwaya da ake kiranta sabaya. Mu da muka san magani, yawa kun san ta ko sabaya? To magani ne wanda a classification yadda aka kakkasafa magani muna kiransu steroid anti-inflammatory. Idan mutum ya ɗan ji ciwo ana ba shi shi ya sha Saboda ya warke. Sannan masu asma duk ana iya ba su wannan group ɗin, wannan kashe-kashen na magani, wanda shi ne za ku ga in ta fara ana ba mutum ya sha guda ɗaya, ana ce mai prednisolone. To duk class ɗin su ne. To ita wagga sabaya ɗin sunanta dexamethasone. Mutum zai je a bashi kamar ya ji ciwo zai warke. To sai sun ka gano kowane magani yana da abin da ake ce ma side effect. Side effect shine abin da ka sha ba dan shi ba, za ka ɗan ji kamar ka sha maganin mura, sai ka ji ya sa ka bacci. To ita wannan da cikin wannan nau'in, in an sha ta tana sa fata ta fari, tana sa ɗan yi ƙiba haka, kamar yadda ake shan supplement ɗan yi ƙiba. To haka take sawa. Mata su suke shan wannan ƙwayar, mata su suke shan ta. Da ba ta da tsada, amma yanzu ta yi tsada saboda an gano abin da ake shan ta da shi. To ɗiyanku mata, musamman 'yan mata, a kiyaye, saboda kai ka san tarbiyyar da ka ba ɗanka, kuma kana da yaƙinin bai iya yi, amma yana da abokai, akwai su kala-kala. Sannan ga social media, in mutum ya buɗe yana ganin yadda ake ai kaza, ai kaza, ai kaza. To nan ƙungiyoyi ne da dama waɗanda kowa gwamnati ta ba shi doka, ta ba shi damar ya kama wani mai wani nau'in laifi na ƙwaya, kamar yadda NDLEA suka faɗa muku cewa in sun ga mutum da maganin da yake sa maye wanda aka hana sha, za su kama shi, suna da wurin kullewa. To haka NAFDAC su ma suna hana fataucin wannan sai da magungunan, wanda za ku ga mutum ya zo da kwando ya ce yana da paracetamol, yana da ciwo tara ne ko, to ba shi bane ciki. In an buɗe, abin da ke ciki su ne waɗannan nau'in ƙwayoyin da nake faɗa muku. To su ma NAFDAC muna nan tare da su. Sannan akwai waɗanda ke zuwa shaguna, in sun je su buɗe shago su ga me kace za ka siyar, sanda za ka yi rijista ka ce za ka sai da kaza da kaza da kaza, yanzu ga wasu abubuwa ciki waɗanda ba su bane. To su suna ba da dama a buɗe shago, su ma suna iya rufe shi, su ne Pharmacy Council. To duk muna ciki. To duk wannan shine gwamnatin jiha ta haɗa, ta ce mu zo mu yi aiki tare saboda a tabbatar da an kuɓutar da yaranmu daga wannan mugun abu. Ita wannan sabaya, tun da kun santa, daga yau ba magani ba ce ma in ta sha. Daga cikin abin da take haifarwa, bari in faɗa muku, ɗan ofis ɗinmu, abokin aiki na, ya uwar shi ta sha, ta fashe ɗin, ta samu ƙiba, jikinta ya yi fari, amma saboda wani abu da shi wannan magani yake haifarwa, shine immune system, garkuwar jiki yana karya shi. Yanzu da yaro ya yi ihu ko an yadda wani abu ƙasa, sai ta faɗi ta suma. Tana nan, tana nan, suna ne ba a kama, amma tana nan. Yanzu matsalar da ke faruwa da ita to za ga an yi ƙiba, an yi fari, amma kuma wanda side effect ɗin yana nan. Ko masu ciwo da masu asma, ba mu ba su wannan maganin su sha ya kai wata 3. Yana kaiwa wata 3, duk wani immunity na jikin mutum ya riga ya gama rusa shi. Da ciwo ya shigo, zai shiga ne kawai. Kuma garkuwar jiki ta fi duk wani maganin da za a sha. To Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sa mu dace.
Harka na rayuwa, duk ƙoƙarin da ake yi, kamar yadda muka zo nan aka ce kariya ya fi magani. Iyaye suna nan, dole aikin ku ne ku sa ido kan yara. Su kuma yara, ku kiyaye duk abin da kuka ji. Dalili, duk wani yaudara da wani ya yi ma, kamar yadda aka gaya muku, in baka sha kaza ba, ba za ka damuwa ne ba, ko ba haka ba? Wallahi an yaudare ka, a cuce ka. Kai zaman ka, magani da kake gani, muddin ba likita ba ne ya rubuta ma, aka baka takarda, zuwa ma wajen sayan magani ba tare da takardar likita ba laifi ne. Ita kanta saba ma shan magani ne, shi ake kira drugs abuse. Domin a hukumar in dai har an baka magani ba tare da takardar likita ba, wanda ya baka magani ma ya maka. Yanzu ƙasashe na duniya da ya ci gaba, da suka ci gaba, aka ce za ka iya sayan makami muddin ka kai shekaru 28.
Amma magani ba za ka iya zuwa shagon magani ka saya ba tare da takardar likita ba, ba zai yiwu ba. Muddin ka yi wannan, saɓa ma dokar shan maganin duniya. Dalili, shi wannan maganin da kake sha, kaga number one, sai an gwada ka. Kamin ma ka je ma ka ce wa likita ban da lafiya, akwai wayanda ake kira, is it medical lab test ko? Akwai waɗansu za ku gani suna buɗe shagunan gwaje-gwajen jini, fitsari, wannan, wancan, wancan, wancan. In har kana so ka samu magani mai kyau, likita ya fahimce ka, in ka ji alamar zazzaɓi ko ka ji alamar ciwon kai da wani da waye da waye, yes, ka tabbatar ko ka je asibiti, kada ka yi gaggawan biya, ka tambaye su, da Allah ku gwada ni, ku gwada ni, a ga jini na, a ga waye. Don in ba an san dalilin kawo wannan ba, yana da wuya likita ya baka magani da zai taimaka, ko ba haka ba? Wannan ilimi ne na kowa. Ba medical test, kada ka taɓa yadda maganin nan da aka baka lallai zai iya yi ma amfani. Sannan kuma shi maganin nan in aka baka shi, first ka duba, akwai yadda ake rubuta NAFDAC registration number. NAFDAC ne shi ne kamar tambari na tabbatar da ita maganin nan ingantacciya ce. In babu shi, da Allah ku taimaka mana. Kun san mu ba za mu iya cewa mun san damuwar mutane ba, kuma akwai abin da ba ka iya ganewa, sai dai ka zo da ƙorafi, kawo complain office namu, ko ba haka ba? Na yi amfani da wannan abu fa, gaskiya ban samu biyan buƙata. In ma hoton shi za ka ɗauka, in ma za ka iya ɗauko mana kwalin shi, ko ba haka ba? Kuma yana da kyau duk inda za ka sayi magani ka tabbatar ka karɓi receipt, don mutumin nan iya cuce ka. Lokacin da za ka zo ka ce mar za ka kai wani ƙara ko wani complain wani waje, a nan zai ce ma shi bai taɓa ganin ka ba, bai taɓa ganin ka ba zai ce ma. Duk kotun duniyar nan da za ku je kuma yana da wuya ku kama shi da a hannu yadda zai kamu. So yana da kyau in kun sayi magunguna ku karɓi receipt, shine shaida ga inda na sayi wannan magani.
To akwai wata matsala guda, komi ƙanƙantar ka, komi girman ka, kana iya laifi. Kuma ita doka ba ta yarda da ban sani ba, kuma doka babu ruwanta da shekarunka. Yanzu yau idan wanga ya laifi bai kai shekara 18 ba, idan mun ka riƙe shi sun ka kamo shi, ga sunan masu kamuwa, kada Allah ya sa su kama shi, sun ka kawo mana shi, an ka kawo shi kotu, in alƙali ya yanke hukunci, muna da inda za mu kai mu aje shi. Ba sai mun kai shi gidan yari, akwai gidan yari ana ce mai da nan da hu. Bayan makwabcin ku. Kun san da nan da hu? Da wannan gari kun san da nan da hu? Da wannan makwabcin ku. Gidan yari yare. Don haka duk wanda ya laifi ana da wurin kai shi. Don haka bari mu faɗa muku su ƙananan laifuka wanda ya kamata kowa ya san su, har da ku da a makarantar kwana. Da wanda an ka aika ya sau, da wanda an ka yi ni, da wanda an ka yi ni, da wanda aka sha tare da shi, da wanda ya zanna wurin da aka sha. Haka ne ko ba haka ba? Ka zo ka isko su Manu da su Baido da su Ciwake suna sha, sai ka samu wuri ka yi zaman ka. Akwai kura ko ba kura? To in an ka zo Allah ya kawo kaddara, matambayan ɗakin duniya suka yarar da kai, wanda ya zanna inda aka yi shi ma mai laifi. Akwai kura ko ba kura? Da wanda ya san wanga na yi, sai an ka ce an ka ba da labari ne gare, sai suka zo wurin mai ɗan wanga, suna ne Malam Baidu. Da suka zo sai suka isko Muhammadu, sai suka ce, "Muhammadu, ina Baidu? Ba an ce yana nan ba?" Sai ce, "A'a, Baidu ga can." Kuma wanda aka yi, me yayi?
Ya ɓoye.
Me yayi? Wani da bakin ku, me yayi? Mai laifi ne, gidan yari. Akwai matsala ko ba matsala? Da wanda ya sani wanga abun na iya cutar ta waki da tsinta da yayi, ko kuma ya ga wani ya ajiye ya ɗauka, Sai ya zo isko wangano suna makarantar kwana, ya dafa 'yar shinkafa ta zai ci, sai ya ɗauko wannan maganin da ya ga wani ya ajiye wanda ka shaye-shaye, sai ya zuba cikin shinkafa na ɗin makarantar kwana. Sai sun koma gefe suna kallo na yana ba shanu. Ya an kama shi, Allah ba ya laifi ko bai laifi ba? Na farko dai kaga akwai position, an gan shi da shi don shi ya ɗauko shi ya sa. Na biyu, akwai cutarwa, haka ne ko ba haka ba? Na uku, in rashin lafiya shiga ya ƙoƙarin kashe shi, akwai ƙura ko ba ƙura? To duk wanda ya same ka cikin wannan abubuwan da nake, in kai da aka yanke maka hukunci, ba ka zama iri na, ba ka zama iri, ba ka zama irin malam. Rayuwarka ta lalace gaba ɗaya, rayuwarka ta lalace. Don haka me ya mahi ala? Kakka sha, kakka ta inda aka sha, kakka yi abota da mai sha, kakka taimaki mai sha, kakka cuci wani don ya sha, kai kuma sai ka zauna lafiya. Maganar da ya faɗi, duk wanda ka gan shi tsantsan to bai shaye-shaye. Da aka ɗan shaye-shaye cikin mu nan, ina ta kallon da mutum ɗazu, da yanzu ya fara muzurai. Haka ne ko ba haka ba? Da yanzu ya fara muzurai. Dan duba kana ka sai ce da ni su, da ni su. Amma ina ta kallon idanun mutanen mu, kowa na ga yana ta sauraron mu cikin wannan. Da Allah ku taɓa mu kanku.
Wasu daga cikin shugabannin makarantun Islamiyyar waɗanda suka bayyana gangamin a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci sun gode ma uwar gidan gwamnan bisa wannan tunanin.
Da wannan hukuncin Ubangiji Allah ka ƙara lurar da gwamnatotanmu tun daga ƙasa har sama game da irin waɗannan lunguna, ya kasance suna bibiya domin samun waraka. Don inda duk aka ce hukuma ta shiga, to izan walillahi alhamdu, kuma ya zan ta yi tsaye bil haƙƙi. Hawa na biyu, fa in lam yastati fa bi lisani. In bai iyawa, to sai ya yi da harshen shi. Malami ya tashi, Allah ya ce abu kaza haramun ne, ko abu kaza halalun ne, abu kaza, abu kaza.
Wannan hukumar da ke bincike bisa hanyoyi da sauran wurare na tsaftace ɗabi'un mutane domin su zama mutane na gari waɗanda za a amfana da su. Sai zan gwamnati kuma ta shiga domin ƙara ƙarfafawa da ba da gudunmawa a wannan ɓarayin. Da kuma a nan sai da aka nemi izinin shugaban makaranta, sannan aka shigo domin a yi jawabi da bayani, kowa ya gamsu kuma a fahimci abin da ake so da wanda ba a so.
Gangamin, wanda ɗaya ne daga cikin bukukuwan ranar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, ana sa ran zai taimaka matuƙa wajen rage amfani da magani ba bisa ƙa'ida ba a cikin jihar.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina.
Masu kallon mu, duka duka iyakacin abin da ya sauka kenan. A madadin hukumar gidan talabijin ta tashar NTA Gusau da abokan aiki da suka yi hidima wajen ganin an samu nasarar kawo muku shirin, ni Murtala Bala da na shirya na gabatar ke cewa mu haɗu a wani makon domin kawo muku ci gaban wannan shirin. Wassalamu alaikum.
Huriya Dauda Lawal Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida,